إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗancan na ƙarshen masallaci masu fira su taso su yi cikin jama'a, kuma kada su zauna wuri guda, domin shaiɗan yana so ya shiga cikinsu. Kar ku zauna wuri guda, ku rabu. La tadkhulu min babin wahid.
تدخلوا من أبواب متفرقة.
Yawwa. Yau muna Juma'a 8 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446, 7 ga watan biyu ko kuma 38 ga watan ɗaya. Lalle mu gare mu 38 har yanzu. Ga watan ɗaya shekara ta 2025. Muna cikin littafin Magazi, wanda shine littafi na 64 a cikin Sahihul Bukhari. Muna kuma babi na 79 cikin wannan littafi. Wannan kuma darasin namu na yau shine na 663, insha Allah, a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu da ke nan Sokoto, birnin Shehu. Wannan babi da muke ciki yana magana ne game da hadisin Ka'ab ibn Malik, wanda yake faɗin jarabawar da ya shiga da shi da wasu dattijai guda biyu, Muraratu ibn Rabi' da Hilal ibn Umayya. Sun ƙi zuwa jihadi kuma da gangan bisa aikin shaiɗan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, munafukai suna ta ba da uzuri, su ba su ba da hanzari ba. Sai suka faɗi gaskiya cewa ba su da wani uzuri, aikin shaiɗan ne kawai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi masu magana, ya ce to su saurara, sai Allah ya hukunci cikin lamarinsu. Mun kwana a inda Ka'ab yake cewa ranar da suka cika kwana 40 cikin wannan musiba da ta cin masu, ya je wurin babban amininsa, best friend ɗinsa, wanda kuma ɗan baffansa ne, ko da shi zai karɓe shi in mutane sun guje mashi, amma bai karɓe shi ba. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko cewa a sanar da su su ƙaurace ma matayensu. Ya ce su sauran biyun sai suka nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dattijai ne ba su iya hidimar kansu, da haka a bar matansu masu hidima, amma ba za su kusance su ba. Shi kuma sai ya ce matarsa ta koma gida. To mun kawo nan ya ce falabistu ba'da zalika 10 layalin, sai na zauna kwana 10 bayan haka muna cikin wannan hali, hatta kamalat lana 50 laila, har sai da aka cika mana kwana 50 min hini naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina, daga sadda Annabi hana mana magana yau kwana 50. To yau faraji ya zo, yau ranar kuran, yau bakin ciki ta zo. Sai ce falamma sallaitu salatul fajr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: فلما صليت صلاة الفجر صبح 50 ليلة وأنا على ظهر بيت من بيوتنا، فبين أنا جالس على حال التي ذكر الله.
فبين suke ta فبين أنا جالس.
فبين أنا جالس على حال التي ذكر الله قد ضاقت علي نفسي
على الحال التي ذكر الله.
نعم، على الحال التي ذكر الله قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض بما رحبت. سمعت صوت صارخ أوفى على جبل سلع. سمعت صوتا صارخ.
هذا مضاف ومضاف إليه.
سمعت الصوت، هذا مفتوح. سمعت صوت صارخ أوفى على جبل.
Ai ko ba wasalin.
نعم شيخ.
Tunda kai ba muridin Zakzaky bane, ya kamata ka ƙago masa wasali daidai wa daidai. Ba sai da ba sai ko akwai wasalin ba ana kure ba.
صح.
Sami'tu sauta sarikhin.
نعم.
Amma sautan sarikhin bai ba.
شكرا.
Inda sautan sarikhan yace sai zan sifa ne ga saut, amma sauta sarikhin.
صوت صارخ.
Yawwa.
نعم. سمعت صوت صارخ أوفى على جبل ساطع، على جبل سلع.
Yawwa.
بأعلى صوته.
Shi ma mudafun mudafun ilayhi domin Sunan abin nan ne, sunan dutsen ne, Jabalu Sala.
مضاف إليه. نعم.
In ka je Madina yanzu ka ce a gwada ma Jabalu Sala, an karkare shi gaba ɗaya ya shiga cikin masallaci, amma sai aka bar wani ɗan gefe kaɗan yana kusa da maktabatu alharam, maktabatu mai ake kira maktabatul Malik Fahad. An bar ɗan kaɗan da ‘'yan dabinnai gefensa, shine Jabalu Sala.
نعم، قريب من مسجد النبي.
قريب جدا، بل داخل المسجد النبوي الآن. Duk wata da muke sauka ai suna sai ka wuce shi sannan ka je gare su.
نعم.
Bi a'la sautihi.
بأعلى صوته: يا كعب بن مالك، يا كعب بن مالك.
Yawwa, wato haƙiƙ ya Ka'abu ibn Malik, don a san ka kowane ka ɗora masa wasalin sai da ya dace.
نعم.
Eh.
أبشر.
A sai fa ka koma karanta shi.
يا كعب بن مالك.
To tunda ka ɗauko ka sai kayan bayani me yasa ya zama Ka'abu kuma ibna.
لأن الألف الذي كان محذوف هنا.
المنادى مرفوع، يا محمد، يا الله، ko ba haka ba?
نعم.
To amma ne da ya zama mudafun mudaf ya biyo bayansa ibna Malik, to kaga shi kuma ya zama munada mudaf. Ibn ɗin nan badali ne na Ka'ab. Ka'ab ɗin nan shine Ibn Malik, ba wani ne ba, ko ba haka ba?
صح.
To amma tun da ya zama mudaf ya zama kamar ya Abdullah, ko ba haka ba?
نعم.
Menene Ibn Malik yake cewa game da wannan? Wanda kama da baitoci Ibn Malik kan munada al-mudaf tun daga farkon babin: walil munada na'i wa kan na'i ya wa ai wa akaza aya thumma haya wal hamzu lidani wa wali man nudib aw ya wa ghayr walid al-labs tunib wa ghayr mudmarin wa mansubin wa ma ja mustaqiran fa'ala ma. To na manta baiti inda yake maganan idan munada ya zama mudaf to nasba za a bi ya Abdullahi, ya Rasulallahi, ko ba ka ba? Ya Ka'abu yabna Malik, haka ya Ka'abu ibna Malik, ka gane?
نعم شيخ.
Yawwa, amma da ka ce ya Ka'abu ibn Malik, sai a ce ya Ka'abu huwa ibn Malik, amma dai ba haka yake anan ba, ya Ka'abu ibn Malik.
نعم.
Abshir.
أبشر. قال: فخررت ساجدا، فخررت ساجدا، فخررت ساجدا، فخررت ساجدا.
Yawwa, kharra ya khirru, kharartu, ba kharrartu ba.
نعم.
Yawwa, na'am.
وعرفت أن قد جاء فرج.
Farajun.
فرج.
Farjun kan hanya.
فرج.
Yawwa, ka gane bambancin?
نعم شيخ.
Yawwa, to hadda shi ya zo ai alfaraj ya zo wa azana Rasulullah.
وآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بتوبة الله علينا حين صلى صلاة الفجر، فذهب الناس يبشروننا، وذهب قبل صاحبي مبشرون، وركض إلي رجل فرسا فرسا.
Yawwa, ko ga Qur'ani zaka ji wasu limamai irin farasa na sai ce farsan. Kowane ka aje, kowace haraka ka dora ta wurin. Wannan shine taqiqin karatu. To mutum da majalisin ɗaliban ilimi ne, wajibi ne mai wannan. Ba masu kallon mu a Sunna TV da live ga Facebook don su dai muke karatu. Ku ne asalin muke karatun don ku ga littattafan ku nan hannunku. To iya zanga wasalin ba karanta shi daidai, ko kuma mai bugu ya yi kuskuren wasalin, mu ba dole sai mun gyara ba. Wannan shi ne karatun. Ba ku yi haƙuri in kun ji ana gyara. Kai ma alarama na san ka riga ka san ɗabi'an mu kenan ko?
Na'am Sheikh.
Yawwa.
Ko wurin izi haka.
Yawwa. Na'am. Wa rakada ilayya rajulun.
وركض إلي رجل فرسا وسعى ساع من أسلم.
Min aslam.
من أسلم فأوفى على جبل.
Fa aufa.
فأوفى على الجبل، وكان الصوت أسرع من الفرس. فلما جاءني الذي سمعت صوته يبشرني نزعت له ثوبي فكسوته إياهما ببشراه، والله ما أملك غيرهما يومئذ، واستعرت ثوبين فلبستهما.
فلما صليت صلاة الفجر صبح 50 ليلة وأنا على ظهر بيت من بيوتنا.
نعم.
الله أكبر. Yace falamma sallaitu salatal fajr, a wannan rana da nayi sallar asuba, subha 50 lailatan, safiyar da aka cika sallah kwana 50, kaga ran nan bai je haram ba kenan, bai je masallaci ba ran nan, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ila ya sallah masallacin anguwarsu, ko kuma ya tashi makare, ko wani uzuri ya kama shi. Wa ana ala zahri baitin min buyutina, yace ina saman bene daga cikin benayen gidanmu, wanda ya nuna a wancan lokaci ma suna benaye. Ko da muka tashi nan cikin birni mun isko benaye na laka. Ina ga mu yanzu nan da wuya ka same su a Sokoto, amma Kano har yanzu akwai unguwannin da in ka bi, yanzu ina zuwa Soron Ɗinki, in ka bi ta Soron Ɗinki akwai gidaje masu benaye na laka. To su iyayenmu suka sani, ba wannan na zamani kaɗai masu rodo cikinsu ba. To wancan lokaci ana bene, sai ya zan saman bene in bashi buɗe saboda shan iska, wani lokaci kuma da leƙo ko da abokan gaba sun kawo hari. Fa baina ana jalisun alal halin lati zakara Allah, yace ina cikin yanayin nan da Allah ya ambata cikin suratul Tauba, qad daqat alayya nafsi, rayuwata ta takura min, na rasa inda zan sa kaina. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa thumma taba alayhim li yace wa daqat alayya nafsi, raina ma ya ishe ni. Lokacin da an ce ga mala'ikan mutuwa murna zai, saboda bai san inda zai saka shi ba. Kuma ba abin ka gudu ba ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don inda wani gwamna ne maka ka sai ka je wata jiha, in ma wani shugaban kasa ne sai ka nemi biza wata kasa ka je ka sarara. To amma annabin Allah ne maka, ina za ka nan? Sai dai ka koma ga Allah kawai. Inda wancan baki ke cewa ba, wato ina matuƙar jin daɗin wannan baitin ke cewa ilaika afirru minka wa aina illa ilaika yafirru minka almustajiru. Ina gudunka gurinka zan je, don in ba gurinka ba ina mai gudunka zai tafi? Allah kaɗai haka nan. Duk wanda kake gudu tserewa kake ko? Shi ko Allah in kana gudun sa ko ka ta wurin sa ka tsira kenan. To kaga manzo Allah bai da sai dai ka haƙura har faraj ɗin daga Allah tabaraka wa ta'ala ya zaike. Ya ce wa menene?
سمعت صوتا وضاقت علي الأرض بما رحبت.
Eh, bima rahabat, duk faɗin da duniya take wa daqat alayya al-ardu bima rahabat. Kaga ne yana faɗin abin da Qur'ani ya faɗa ne, hatta idza daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum. Shine ce daqat alayya nafsi wa daqat alayya al-ardu bima rahabat. Duk faɗin da duniya take da shi bana ganin shi. Yanzu mutumin da bakin ciki ya saukan masa duk duniyar nan takura, sai ya ga ta koma ɗan ƙaramin wuri, bai da inda zai sarara. Yace sami'tu sauta sarihin aw fa ala jabal sal'in, sai na ji ƙarar, na jin babban muryar wani mai ƙara, sarihin aw fa ala jabal sal'in, yayi maza ya hau dutsen Sal'.
Bi a'la sautihi, yana magana da mafi ɗaukakan muryarsa, ya Ka'ab ibn Malik abshir. Bai zo masallaci ba, da ya zo da rurrungume shi dai za ta yi, dan da gaban shi za a karanta ayoyi. Sai wannan ya yi masa kira daga ce, ya kai Ka'ab ibn Malik abshir. Qala fa kharartu sajida, nan take sai ni surmai ne sujuda. Wa araftu an qad jaa farajun, na san yanzu kam kuran yau bakin ciki ya zo, don da cewa kai bushara Allah ya masa tuba kenan. Wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tawbatillahi alaina, manzo Allah ya shelanta tubar da Allah ya yi mana hina sallah salatul fajr, lokacin da ya salla asuba. Fa dhahaba an-nasu yubashshiruna, na mutane da suka watsi ana ta zuwa ayi mana bushara, ayi mana albishir, ayi mana murna. Shekara kwana 50 ba a kowa bai magana da kai, yau kuma kowa ka san kamar wani naɗaɗɗen sarki ko ango. Wa dhahaba qibala sahibayya mubashshirun, su ma abokan nawa biyu waɗanda matsalar mu ta zama guda, su ma masu bada bishara suka ga hanzarta suka tafi wurin su. Wa rakada ilayya rajulun farasan, wani shi kuma nan take yayi maza ya ɗauki dokinsa ya su kwano ya zo wurina, kowa so yake zan gare shi na fara ji. Ashe wannan mashru'iya ta bushara kenan, in abin farin ciki ya sami mutum bushara ake masa, sannan zuwa ake masa murna, duk sunna ce, shari'a ce. Wa sa'a sa'in min Aslam, shi kuma wani ɗan ƙabila Aslam ya hanzarta, fa'aufa ala aljabal, sai masa shi ko sai ya fi dabara, sai hau dutse yadda murya za ta fita. Wa kana sautu asra min alfaras, sai zan mai ƙaran nan muryarsa ta riga wanda ya hau doki. To wa kamata a ba bushara kenan cikin su? Eh, ban ji ba. Ku ga ra'ayin kuwa ya kamata a fara ba? Wanda shi aka fara ji ko? To amma shi kuma wannan ya iso, gashi an iso, ya iso yana gida. To kuma goron guda ne wa za a ba? Shi wannan ko da ya zo damuwar ta riga ta tafi, murna ta zo, har na yi sujudu shukri, don haka an wuce shi. Kenan algoro lil mubashshir al awwal, la nuti gorana illa liman basharana awwalan. Wanda ya fara maka bushara ka sabbani. Yanzu likita ne ya fito daga tiyata, kana tsaye sai ce congratulations, alhamdulillah, matarka ta sauka lafiya, mun cire 'ya'ya biyu namiji da mace. Ka ce thank you so much. Can sai ga nasu ta sheko da gudu, ko da ta zo ka riga ka samu wannan bisharar. Wa ya kamata a ba goro? A nas ita karama, ita ka ta cancanci goro, amma ga cancanta likita ne, amma nas ta yi shi buƙata. Ya ce falamma ja'ani alladhi sami'tu sautahu yubashshiruni, kaka ma bai ma tuna wane ne kila, ko kuma dai bai dai faɗi sunansa ba. Ya ce wannan da ya min bishara muryarsa ta zo mini, da ya zo mini na za'atu lahu thawbayya, sai na cire masa tufa na biyu, faka sautuhu iyahuma bi busharahu, sai na bashi su saboda girman bisharar da ya min. Kaga kenan wanda ya zo da bushara ana bashi goro muhimmi, shi tufafin jikinsa ya cire ya bashi. Kuma bari ku je, wallahi ma amliku gairahu ma yawma idhin, wallahi ban da wasu ba su baran su zama da riga ɗaya ƙaramin abu ne a gurinsu. Dukkan kuka sa hadisi ayyukum kullukum aw kullukum yamliku thawbayn, kowa adda riga biyu, ai da yawa ba su da riga biyu, guda ce. Haka radda zai yi wanki dole sai ya zauna gida ya keɓe gefe yana ta salati har riga ta bushe, ya buge ya gyaggyara ya koma sawa ya fito. Kaga kenan bai yi wanki kullum. Wato babu wanda a cikin gata da ni'ima irin mu yanzu. In saka iske wani kullum inda yayi na da riga bai kuma sata, sai an wanki an goge kuma ga turare. Ni'imomi ne na Allah a gare mu, mu gode ma Allah a kansu. Yanzu talaka shine mai riga 3 zuwa 5, riga 3 zuwa 5, akwai mai riga 20.
Halun majarra, na ba ku labarin wani da ayi muka je rabon gadon sa ko? Tsoro ya kama ni rigunansa da na gani. Wallahi a zatona tsawon shekara in yana sa kullum ya sa guda bai koma, wallahi ba su karewa. Drawers ne gaba ɗaya ba abin da a cikin su, kuma duk ɗinkakku ne, ba wai shaddodi ne ya ajiye, a'a, da ya duduka ba, ya ɗinka. But kullum ya gani sai ya yake ɗinkawa yake, kuma kila dai baya kyauta. Don kaga wani da ya yi riga uku sai kyauta da wasu uku, ko kuma kalla kyauta da biyu ko ɗaya, ko in ya yi riga biyu ko kyauta da wasu biyu, to kila shi tarawa yake, amma sun yi yawa ne. In ba don kan yi ƙarya ba da na ce ina jin sun fi 500. Amma dai ni ina ga wannan akwai nau'in jinuni a ciki tsakani da Allah. Za ka tara abin da baka samu. After all ya tafi lahira a lokacin ɗa namiji guda gare shi wanda bai ko ya sa kayan. Da yake tsohon magana ce, ɗan nasa shi ma ya girma yanzu. Amma kuma in dai ba tela ya kai ba, da yake ba ƙira jikinsu iri ɗaya ba, kayan ba su kuma sawa gare shi. Muradi dai shine cewa su a lokacin zama da riga guda ba ma ta illa ba ce. Don kun ga ai can ya faɗa mana yana cikin wadata, abin hawa ma biyu gare shi. To ga mutum da mota biyu da riga guda. Akwai mamaki ko babu? Doki ai ko raƙumi ai mota ne. To amma biyu gare shi, amma kuma riga guda gare shi. Lillahi fi khalqihi shu'un.
يا رب.
Yace wasta'artu thawbayn falabistuhuma. Don haka sai na aro wasu riguna biyu na sa kafin in saya wasu. Wani ya nuna kenan akwai masu riga biyu kusa da shi wanda za su iya ara masa. Sannan saboda girman bisharar, kafin ma ya iso ya riga ya wannan shiri, ya je ya aro rigunan saubayya. In ka ji saubayya ba mu muna ta riga don ita muke sa su ba, ba ɗin kakan riga ce ba. Riga daga baya ta su zani da mayafi ne, a ɗaura guda a yafa guda. وانطلقت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وانطلقت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيتلقاني الناس فوجا فوجا يهنوني بالتوبة، يقولون: لتهنك التوبة الله عليك. قال كعب: حتى دخلت المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس، فقام إلي طلحة بن عبيد الله يهرول حتى صفاحني، يهرول حتى صافحني وحناني.
Yayi kusa da bakinka da yawa.
فقام إلي طلحة بن عبيد الله يحرول حتى صافحني وحناني. والله ما قام إلي رجل من المهاجرين غيره، ولا أنساها لطلحة. قال كعب: فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبرق وجهه من السرور: أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك.
أبشر.
أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك.
ولدتك أمك.
ولدتك أمك. ولدتك أمك.
Aba ina fa'ili to ولدتك أمك.
ولدتك
Ka haifi mamakka kenan. Kaga maf'ulun bi ko ba ka ba? Lura da ka haifi mamakka.
كيف أقرأه؟
In ma yayi maka kuskure ya sa ummaka, ka yi taɓa tushi ka ce waladatka ummuka, tunda fa'ilun ce.
نعم.
Yawwa, in ma anaka haka yake.
مضموم هنا.
To.
مع شدة. أبشر بخير يوم مر عليك منذ خير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك.
خير يوم.
قال: قلت: أمن عندك يا رسول الله أم من عند الله؟ قال: لا، بل من عند الله.
الله أكبر.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأنه قطعة قمر، وكنا نعرف ذلك منه.
يا سلام يا إسلام.
نعم.
Ka'abu ya ce radiyallahu anhu wa talaqtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa yatalaqani an-nasu fawjan fawjan. To nan take sai da ce wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa yatalaqani an-nasu, sai amfani da mudari me ko ya ce fatalaqani, sai mutane ya ce fa yatalaqani, sai ga mutane suna ta wato tarbona faujan faujan. Kafin ma ya isa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yan rakiya zan isa, don jama'a tarbona ɗaya ke ta yi faujan faujan, group group, gungu gungu. Yuhannuni bitauba, suna yi mini murna da tuban da Allah ya mi. Yaquluna litahanika taubatullahi alaik, wato abin bature ke cewa congratulations ko bravo, ina maka murna, muna maka murna da tuban da Allah ya gare ka. Qala Ka'abun hatta dakhaltu almasjid, na yi ta tahuwa cikin jama'a har na shiga masallaci. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun hawlahu an-nas, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaune, mutane na kewaye da shi. Fa qama ilayya Talha ibn Ubaidillah yuharwilu, sai ko Talha ya taso yana sassarfa yana gaggawa, wato kamar mutumin da ya tafiya kwana 50 sai yau ya dawo, haka ake da shi. To ana zaune da shi ba sallama ba amsawa, ba ina wuni ba ina kwana. In ciniki za ka yi da shi nunawa zai yi, in ya tambaya nawa ka yi mai haka, ka yi mai na kurabe, amma bakinka bai haɗuwa da nasu kai magana da su. In tambayar ka yi don Allah rijiyar can da ka biyo akwai ruwa cikinta, sai ka baka ji shi ba, ka ɗaga kai ka ce masa ima ba za ka yi ba, don kai ka kai magana ba a communicating. A gidansa matarsa ba ta masa magana, ‘ya'yansa ba su masa magana, bale kuma makwabta. To kaga don haka ya cancanci a tarbo shi. Hatta safahani, sai da yayi mini musafaha, wa hannani, yayi mini murna. Wallahi ma qama ilayya rajulun min al-muhajirin ghayrahu, duk muhajirai ba wanda ya tashi in ba Talha ba. Wala ansaha li Talha, ban manta wannan abin farin ciki da Talha ya yi alheri, ya ba manta shi ba. To amma kun ga laifinsu, mutum na gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya iso, duk murna ai sai ka saurara har sai ya iso ko. To amma shi kuma wannan nuna yanwantuka da ta yi masa daɗi. Don haka Talha abin da ya yi daidai, muhajirun abin da suka yi kuma ya yi daidai. قال كعب فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو يبرق وجهه من السرور. Da duk gaida manzo Allah neman sallama, manzo Allah ya faɗa ce huwa yabruqu wajhu min as-surur, fuskar sana annuri tana haske saboda murna. Abshir bi khairi yawmin marra alayka منذ waladatka ummuk. To yau albishirinka, ine maka murna da ranar da tafi alkhairi cikin rayuwarka tun daga radda mahaifiyarka ta haifo ka duniya. Saboda dukkan munan ba wanda adda wata bushara daga Allah ko akwai? Amma su Allah ya ce ya musu bushara, ya ce ya musu tuba. Wa ala thalathati alladhina khulifu, za mu karanta aya. Qala qultu amin indika ya rasulullah am min indillah? Kai doki ke ne sai ji shi wai me yaso yanzu manzo Allah kai adda ikon ka yafe me bar da kwana 50 ina wahala, ko ga dai kai ma jira kake. Manzo Allah shi wannan tuban da gare ka ne ko daga Allah? Qala la bal min indillah. Ce a'a, ba ni ne maka tuba ba, Allah ne maka tuba. Kaga murnar sai ta ƙara ƙaruwa. Wato shi yasa malamai ke cewa rubba dhanbin adkhala sahibahu aljanna, da yawa zunubin da ke kai mai shi aljanna, wa rubba ta'atin adkhalat sahibaha an-nar, da yawa aikin ladar da ke kai mai shi wuta. Kun gane karatun? Wani yayi zunubi amma tun daga ran da ya shi cikin damuwa yake da tsanakkansa da istighfari da salati da sadaka da sada zumunta da karatun Qur'ani da kashe dare da dana sani, kullum gani yake wai dan mini ma Allah haka. Wannan zunubin ba zai gushe da shi ba har sai ya sa yayi ayyukan da sun kai shi aljanna, ga kuma gafarar Allah. Shi kuma wannan yayi aikin da amma kuri yake, alfahari yake, riya yake, sum'a yake, gwadi ma mutane yake. Wannan da'a sai ta kai shi wuta. To irin wannan da'a ita ce shi da yake ƙarfafa mutum ga yinta. Akwai ayyukan da'a da mutum da shedan ke ta ingiza mutum gare su, aiki ne na da'a, amma ya san in kai da'a to zai samu mashigar da zai kai ka wuta.
To saboda haka kullum sai mun zama muna taka tsantsan. Wahzar kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Wasna' kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara. Ka riƙa tafiya kamar wanda ke tafiya cikin kaya, wanda ke cikin kaya yake tafiya, yana diddiba ko yana ɗage riga, yana jajjayewa. To rayuwa ka tahi da ita hakan. To haka aikin da'ar da za ka yi, ka diba shin don Allah za ka yi? Idan ka yi ka gama, ya zuciyarka take? So kake ka gwada ma mutane? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara wajhuhu. Manzo Allah sallallahu ya kasance idan yana murna fuskar sa walƙiya take, annuri take, istanara minan nur, fuskar sa haske take, walƙiya take, hatta ka annahu qit'atu qamar, kai ka ce yanki ne na wata saboda hasken fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya fi kowa wannan, amma kuma kowa ma na da wannan ai gwargwadon rabonsa ko?
Na'am.
Shi yasa ba shi ke cewa labarin zuciya A tambaye fuska.
a tambaye fuska.
In kana cikin murna ai ba zai ɓoyo ga fuskar ka ba. Haka in kana cikin damuwa. Shi yasa a wancan karon ya ce tabassama tabassum al-mughtab. Da ni zo ni gaida manzon Allah sai ya murmushi irin murmushin wanda a cike da fushi. To kaga yanzu a wancan karon yayi murmushi amma ana gane fusace yake. To a wannan karon kuma yayi murmushi kuma ana gane cikin farin ciki yake. Yace wa kunna na'rifu zalika min, mukan gane in manzo Allah na cikin wato fara'a. Falamma jalastu bayna yadayhi.
قال المصنف: فلما جلست بين يديه.
Nan kan ba qala musannif ya tun yaushe ba qala Ka'ab da radiyallahu anhu.
قال كعب: فلما جلست بين يديه قلت: يا رسول الله، إن من توبتي أن أنخلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. قلت: فإني أمسك سهمي الذي بخيبر. فقلت: يا رسول
أمسك يا كمات، فإني أمسك.
فإني أمسك سهمي الذي بخيبر.
Duk inda ce bisahmi sai ka ce amsiku bisahmi, amma tun da umsiku ya zauna yadda yake to ba muta'addi ba, ya zama lazim kamar shi umsiku.
مذموم ولو هنا. فإني أمسك سهم الذي بخيبر. فقلت: يا رسول الله، إن الله إنما نجاني بالصدق، وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا، أن لا أحدث إلا صدقا ما بقيت، ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت.
Kai kana da idanunka lafiya launi ya sai da mataimaka, amma in fi ka ganin su.
فوالله
Kuma dai ka bai da nace ku ɗaliban ilimi ne, bai kamata ni ya kamata ba duk musannif duk mai karanta wani abu a daina bashi mai wasani gaskiya. Kai amfani da nahawun ka mana. Ci gaba.
فوالله ما أعلم أحدا من المسلمين أبلاه الله في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني. ما تعمدت منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومي هذا كذبا. وإني لأرجو أن يحفظني الله فيما بقيت.
أحسنت. Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu ya ce:
فلما جلست بين
فلما جلست بين يديه. Wato da zuwa tun daga bakin ƙofa da ya manzo Allah sallama, sai ya ga manzo Allah na wannan murmushin, ya ce masa: abshir bi khairi yawmin marra alayka منذ waladatka ummuk. To sai ci gaba da tawa: falamma jalastu baina yadayhi, lokacin da na zauna gaban manzon Allah, qultu: ya Rasulullah. Ya ina ganin sa a zuciyata, na tabbata kuma kuna ganin sa, gashi nan ya iso ga manzo Allah, ya karɓi hannunsa ya girgiza shi, ana ta murna, ana jin daɗi. Sai ce: ya manzo Allah, inna min taubati an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulillah.
Ya ce to ya manzon Allah, cikin tuban da zan yi ma Allah, ma'ana cikin godiyar da zan yi na tuban da Allah ya min, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulillah. Duk abin da na mallaka zan ba da shi sadaka zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. To kaga ka ce ina dukiyar take mutumin da da riga guda? Akwai ta. Yana da gona can, yana da wata nan, yana da ɗan kadarori, kun gane? Daidai irin na wancan lokaci. Ya ce to gaba ɗaya abin da na mallaka zan ba Allah da manzon Allah. Allahu akbar. Amma manzon Allah ya fi mu tausayin kanmu gare mu fiye da yadda muke tausaya maka wani mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amsik alayka ba'd malika fa huwa khairun lak. Inda ce a ka riƙe sashen dukiyarka ya fi maka alkhairi. Ai ba daidai ba ne duk kai sadaka da abin da ka mallaka ka dawo kuma kana neman mutane su taimaka maka. Ba alkhairi ba ne. Kwanakin baya wani ya faɗa min cewa ya sai da gidan da yake ciki ya yi ma mahaifiyarsa hidima. Na ce a wace irin hidima ce ta asibiti ce? Ce a ya ce to ba kai nazari ba. Ana son a kyautata ma uwaye, amma ba ce ka sai da gidan da kake ciki ba. Kuma yana faɗa min haka ne don gidan da aka ba shi aro an kore shi, yanzu kuma bai da inda zai shiga. To kaga da bai yi hakan ba da ya fi masa alkhairi. Ina ga raba gidan yayi biyu, ya sai da rabe mata hidimar ko wace iri ce, shi kuma yana cikin rabe a suturce. To haka su ma iyalanka yana da kyau ka bar musu abin da za su ɗan dogara da shi, domin kai ne sanadinsu. Wani zai ce ni ba ruwana, yadda na nema su ma su nema. To in sun isa neman ko ba su isa ba, in sun samu sa'a ko ba su samu ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Sa'ad, innaka an tazara warasataka aghniya khairul laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar iyalanka da wadata ya hika basu suna bara suna roƙo. To amma fa komi ka bar masu matsiyaci sai ya tsiyace. Kai ne kai naka kawai. Da kullum abin da muke cewa mafi kyau ka ba iyalinka ilimi, ka ba su tarbiyya, ka koya musu sana'a, amma ba ka bar musu jari ba. To amma in akwai halin bar musu jarin, to bar musu ya fi alheri bisa ga barin su talakawa, domin in suna cikin wadata asirin ka rufe. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira.
آمين. قلت فإني أمسك سهمي الذي بخيبر.
To da manzo Allah ya faɗa masa haka sai ce qultu fa inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Sai ce to manzo Allah zan ɗauki rabona na gonakin Khaybar da aka raba. Daman Khaybar wuri ne mai albarka, mai arzikin dabino. Yace to wannan gonar ta Khaybar zan riƙe ta, ma'ana zan yi sadaka da saura. To kaga nan manzo Allah bai ce a'a ba. Amma kaga Sa'ad da ya ce shi ya guda gare shi mace, don haka yana so ya sadaka da dukiyarsa. Wanzu Allah ya ce a fata sadaq bi sulusai mali, in kasa uku in sadaka da biyu, tunda yarinya ce guda mace. Manzo Allah ya ce a'a. To in yi sadaka da rabi, in raba 50-50, maimakon in ɗauki 76 66 in bar mata 33, in bar mata 50, in sadaka da 50. Ya ce a'a. Ya ce to sulusi fa, bari sadaka da 33 in bata da 67. Sai ce a sulus wa sulusu kasir, ai ko sulusi yana da yawa. To amma annabi bai hana shi ba nan. Wannan malamai suka ce kenan ya nuna ana son duk abin da zaka yi wasici da shi ko ka rabu da shi na dukiyarka don Allah. Don abin kashi-kashi ne. Wani zai ce in na mutu a kasa kaza a ɗauki kashi guda a min sadaka. Wani kuma tun da ransa zai ɗauka ya sadaka. Kakanmu haka yi lokacin da zai tafi aikin hajji wajejen 1862-34 haka, tsohon labari ne. Don ya rasu around 1880. Sai ya duk abin da ya mallaka ya rarraba ya ba kowa irin yadda ake rabon gado. Saura ya tara bayan Allah ya sadaka, sannan kama yaƙin aikin hajji. Tafiyar da bai dawo ba kenan. Malaman Sokoto da dama sun yi karatu hannunsa, don haka sun yi mashi marasi. In ka samu mujallar Nahada ta 2000 ta jami'a, Dr. Umar Bello Allah ya ji kansa ya kawo wasu waƙoƙi da Da aka yi ma shi kakan namu Malam Mani, da su Malam Ɗai Saka suka yi, su Malam Ladan Rami, wanda shine kakan limaman masallaci Shehu na yanzu, da kuma Professor Yahya Muhammad Al-Amin, immediate past director na Center for Islamic Studies, shi ma wani rubutu wanda ya kawo da marasi lokacin da aka ji labarin mutuwarsa, waƙoƙin da aka yi. So abin da ke so in ce, wani da ransa zai yi sadaka kamar yadda Rajihi ya yi, wani kuma wasici zai yi, ya ce in na mutu ai. To duk wanda za ka yi, abin da ake so ya zan dai ka bar ma iyalanka abin da zai wadace su. Yanzu misali irin su mai girma Jarma, daman duk an ɗora iyalai akan sana'o'i ko mata an musu aure, ‘ya'ya mata. To in ya ce kowane su zai ɗauki miliyan 150 ya bashi ya ja jari, saura ya sadaka da shi, ina ga bai cuce su ba ko? Ko ya cuce su? Shi Rajihi fa haka yi, shi cewa ya kowane ku ya faɗi abin da yake so, abin da yake buri a ransa daga wurina. Duk abin da ka faɗi sai ya ce an baka dobul.
La ilaha illallah.
An ka ƙare ce ku je mu je in gwada muku gidaje. Sai ka ga gida kana tsammanin wannan har ƙarshen rayuwar ka bai ka mulke shi, sai ce to an baka wannan, a rubuta, a rubuta, a bashi takardu. Mu je gaba, a je ne ce ke kuma an baki wannan. Duk sai da ya ƙare da su gaba ɗaya, sannan ya sadaka da dukiyar da ina jin ta kai bajet ɗin wasu manyan ƙasashe. Irin Najeriya sai a yi bajet ɗinta a can baya na shekara 2, 3, 4. Arziki Allah ya bashi, ya dawo bai da komai banda kafet ɗin sallah, kuma yana nan da ransa yanzu haka. An manyanta kan wannan labari ya kusa shekara 20. Ai na yi huɗu ba a kansa a wannan masallacin, na yi huɗu ba a kan wakafinsa. Kuma Jarma ya jiya, don munan Najeriya Jarma shi a rajihin mu, ko ba haka ba? Ya rajihin mu. To ala kulli hal, abinda Annabi sallallahu alaihi yake koyarwa, yake lurar da Ka'ab anan, kakkai sarka da duk dukiyarka ka sha wuya. Shi kuma can Sa'ad yake sai kakkai sarka da dukiyarka iyalanka su sha wuya. Wannan ya nuna addini yana tausayin mu kanmu, yana kuma tausayin iyalinmu, kuma yana son mu kyautata musu. Kenan akwai lokacin da sadakar ka ga iyalanka ita ake bukata, ba ga waje. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa mafi alkhairin sadaka shine abincin da ka ba iyalanka. Gashi abin da haka kana cewa dole sai na ba na waje. To amma in gida za ta samu, waje ta samu, kuma a yalwanta, a ni'imtu, fa ni'ima, babu laifi. Yace fa wallahi, fa qultu ya Rasulullah, inna Allah innama najjani bis-sidqi. Sai dai ce to manzo Allah, kaga dai yanzu abin da ya tsirar da ni, abin da Allah ya tsirar da ni da shi, gaskiyar da na faɗi. Wa inna min taubati alla uhaddisa illa sidqan ma baqitu. Yace to yana cikin godiyar da zai ma Allah kan tuban da ya min, cewa ban sake faɗin magana sai wadda a gaskiya, ma baqitu matuƙa ina raye. Don haka ƙarya na yi ban kwana da ita. Kai, ina ma a ce zama muna ɗauka irin wannan darasi mai aiki da shi. Ka ce ya Allah, daga yau na yi ban kwana da ƙarya, wallahi ba zan ƙara yin ƙarya ba. Kuma ka dage akan haka, kuma sai Allah ya taimake ka. Fa wallahi ma a'lamu ahadan min almuslimina. Yace to ni dai wallahi ban san wani musulmi ba ablahu Allah fi sidqil hadisi, wanda Allah ya gwada shi game da faɗin gaskiya, منذ zakartu zalika li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tun sadda na ambata ma manzo Allah wannan, ahsana mimma ablani, mafi kyawun yadda ya jarabta ni. Wannan magana tana ɗauka fuska biyu. Yana yiwa abin da yake nufi, tun da ni wannan alƙawarin ma Allah, kullum sai Allah ya kawo dalilin da ya kamata in yi ƙarya, kuma ga ina daga na alƙawari. Kun fahimta? Kun san akwai yanayin da zaka shiga ka je lalle kana buƙatar yin ƙarya, ko don kawar da wata ƴar kunya, kun gane ko? To kaga Allah ya gwada shi, to amma haka zai daure ya ta haƙuri. Ko kuma yana nufin Ban san wani wanda Allah ya cika ma burinsa irina ba. Don me? Don ban taɓa fasawa ba, ban taɓa ƙin faɗin gaskiya ba. Amma ni na fi fahimtar da farkon, duk da yake jumlar da aka tafi tana ƙarfafa fassara ta biyu, don cewa yi ma ta'ammattu منذ ذكرت ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا كذبا. Ban taɓa gangancin yin ƙarya ba tura da ni gaya manzo Allah wannan magana har zuwa yau, ila yaumi hadha, har zuwa yau. Wa inni la arju an yahfazani Allah fi ma baqitu, kuma ina fata, ina roƙon Allah ya kiyaye ni ga abin da ya rage na rayuwata. Wa anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam.
وأنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين، إلى قوله.
A karanta mana ita zaka yi ko baka haddace ta?
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين
والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوا.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه
في ساعة العسرة.
في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوبهم.
To tsaya tsaya tsaya. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. To wannan su ne ayoyin da aka saukar. Yace ina yake? Wa anzalallahu ala rasulihi laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin. Hakika Allah yayi tuba ga annabi kuma yayi tuba ga muhajir, wal ansar kuma yayi tuba ga ansaru, alladhina ittaba'u fi sa'ati al-usra. Annabin nan da muhajiran nan da ansaran nan wanda aka yi tuba, su ne da suka bi annabi fi sa'ati al-usra, a lokacin tsanani. Ya Allah, jama'a, wa ake ce an yi wa tuba? Ku ce me wanda ya laifi? To su aikin kware suka yi, an ka ce a yi musu tuba. Ni wannan yake nufi? Ya nuna wannan aikin ya goge duk wani laifin da suka taɓa ya duniya da duk wani laifin da zai yiwu a nan gaba su yi. Shi yasa aka fara da annabi, har shi an masa tuban, aka faɗi muhajirun, aka faɗi ansar, kuma aka ce an masu tuba. Don haka a nan ba a ce su yi tuban ba, an riga an yi masu.
يا الله.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة ستي من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم. Bai ce le tubu ba, an riga yi tuban. Saɓanin waɗannan uku. Kun gane ko? A'a, babu le tubu a nan. Summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Na biyu ala salasa su ada le tubu. Sai Allah ce min ba'di ma kada zai qulub fariqin minhum. Lokaci ne wanda saboda tsananin wahalar da ke tattare da lamarin, zukatan wani ɓangare cikin su su so su karkata, amma Allah ya kare su ba su karkata din. Summa taba alaihim. Laqad taba Allah summa taba alaihim. Tuba nawa kenan?
Biyu.
Zaka tuba biyu gare su. Kuma an riga an yi, an sa hatimi, an rufe, ya tabbata su yan aljanna ne. Innahu bihim ra'ufur rahim.
Allah mai jinƙai ne gare su, mai tausayi. Yanzu don Allah, in ban da takwalci da dabbanci irin na 'yan Shi'a, yanzu waɗanda Allah ya ce ma haka, zaka ce wai daga baya Allah ya bar su sun ɓace, sun lalace? Ya zai saukar da wannan aya ana karatun ta har yau in cikin iliminsa da ɗaɗɗe wanda shi yasa suka ce Allah yana bada'u, yana canza ra'ayi. Don haka duk irin wannan ayoyin kenan ya canza ra'ayi daga gare su. Hashahu. Ai wallahi ko gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu ya yi maka alkawari, ya ce na yi maka kaza ko zan yi maka kaza, daga baya canza ra'ayi irin wannan, wallahi za a bi suka gare shi. Wallahi ubangijin mu gaba ɗaya ya ce yana da jinƙayinku, yana da tausayinku, ya yi maku tuba, ya ƙara muku tuba, kuma saboda falala abin da kuka yi, sannan kuma daga baya yanzu ya bar ku ku lalace. Ba magana ce irin ta mai hankali wannan. Sannan sai Allah ya ce to ala salasati allazina khulifu. Kaga da ya ce wa alal ladzina khulifu, da duk munafukan nan 80 da doriya duk sun shigo cikin ayar, sai ce a uku din dai masu gaskiya. Ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, sai da suka waye gari duk faɗin duniya ta yi musu kunci. Wa daqat alaihim anfusuhum, rayukan su ma suka takure su, kowane su je yake duniya ta ishe shi. Wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Zanna a nan laysat fi babiha, zanna ƙofa biyu gare ta, tana da ƙofar zato, tana da ƙofar yaqini. Wa zannu an la malja'a min Allah, suka hakikance ba su da wata wurin komawa illa ilaihi, sai zuwa ga Allah. Sun mataba alaihim, sai ce liya tubu. To yanzu Allah ya yadda da tubansu, su yi tuban. Kaga su annabi ba a ce su don su abin da suka yi da ƙwarai ne, wannan kuma laifi ne, baka to su yi tuban, yanzu Allah yadda zai karɓa. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha kunu masu, ya ku mu'mine na duniya gaba ɗaya daga nan har tashin kiyama, ku ji tsoron Allah, ku zama tare da mutanen can uku masu gaskiya, ku riƙa irin halin su. Kaga rubba dhanbin adkhala sahibahu aljanna. Yanzu ba wannan zunubin ya ja sun zan abin koyi ma gare mu, amma zunubin bai zama haka ba sai da gaskiyar imanin su ya bayyana. Domin mai imani shine mai gaskiya, ƙarya ba ta cikin sifofin mumini. Duk wasu ɗabi'u da ka sani na kuskure, mumini na iya faɗa gare su, amma ban da ƙarya. Da kaga mutum ya ƙarya, to imanin sa yana da tabo. Allah ka sa mu cikin masu gaskiya. Sai ya ce mi qala ka abun fa wallahi ma an'ama Allah. Ka karanta.
فوالله ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد أن هداني
Ba ta qattun, qattu.
قط بعد أن هداني للإسلام أعظم في نفسي من صدقي لرسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أكون كذبته ألا أكون كذبته فأهلك كما هلك الذين كذبوا.
A kai ko. Yawwa.
فإن الله قال للذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال لأحد، فقال تبارك وتعالى: سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم، إلى قوله: فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Qala Ka'ab.
قال كعب: وكنا تخلفنا أيها الثلاثة عن أمر أولئك الذين قيل منهم
Qubila minhum rasulullah.
قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له، فبايعهم واستغفر لهم، وأرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا حتى قضى الله فيه. فبذلك قال الله تعالى: وعلى ثلاثة الذين هو تخليفه إيانا وإرجاؤه أمرنا عمن حلف له واعتذر إليه فقبل منه.
To kun ga muna ta sauri, lokaci ya riga ya gabato, kuma na so mu dan fidda darussan da ke cikin wannan hadisi tunda mun zo ƙarshen sa, bari mu gaggauta. Fasarar fa wallahi ma an'ama Allahu alayhi min ni'matin qattu ba'da an hadani lil islam a'zama fi nafsi min sidqi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi babu wata ni'imar da Allah ya mini daɗai tun da ya shirya da ni musulunci, duk wannan babu ni'imar da ta kai shi ka zan musulmi. To babu ni'imar da Allah ya min a'azama fi nafsi, wadda da girma a raina, min sidqi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga gaskiya da ne manzo Allah. Allah akuna kadabtuhu, da Allah ya kiyaye ni ban masa ƙarya ba, Fa ahlika, da na halaka, kama halaka alladhina kadhabu, kama yadda wanda suka yi ma annabi ƙarya suka halaka. Fa inna Allah qala lil ladhina kadhabu hina anzala alwahya sharra ma qala li ahadin. Hakika Allah ya ci ya faɗa ma wanda suka yi ƙarya mafi sharrin abin da ya taɓa faɗa ma wani. Fa qala tabaraka ta'ala: sayahlifuna lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Har zuwa inda Allah ya ce: fa in tarda anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Ba sai fasara wannan abu. Qala Ka'ab: wa kunna takhallafna ayyuha kai, amma dai ai ya kamata mu faɗi kalmar rijs ɗin nan. Sai halifuna lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun. Suna maku rantsuwa, wallahi ga uzurin da muke da shi, wallahi ga abin da ya hana mu zuwa, don ku ƙyale su. Allah ce ku ƙyale su din, fa innahum rijsun, su kazanta ne, najasa ne, kuma awahum jahannam, kuma yan wuta ne. Akwai abin da fi sharrin haka? Ka abu ya ce to Allah ya kiyaye ni, bai sa ni cikin wannan ba, ya sa ni cikin ala salatin da zai kullu. Qala Ka'ab: wa kunna takhallafna ayyuha salasatu an amrin. Yace mu uku ɗin nan, an amri ulaika alladhina qabla minhum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu sai aka bar mu baya, ba a mana hukunci irin wanda aka wa waɗanda suka yi ma annabi ƙarya suka rantse masa ba. Fa baya ahum wastaghfar lahum, yayi musu muba'a kuma ya roƙa musu gafara, kuma ko ya roƙa musu gafara Allah bai karɓa. Don Allah ta'ala ce: fa in tarda anhum fa inna Allah la yarda an al-qawm al-fasiqin. Ko ka yarda da su, Allah bai da fasikai. Don haka ba ta yi amfani ba. Wa arja'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana hatta qada Allah fihi. Allah ya daka, manzo Allah ya dakatar da lamarin mu har sai da Allah ya hukunci a cikin sa. Fa bidhalika qala Allah ala thalathati alladhina khulifu. To shine Allah ya kawo wannan aya. Wa laysa alladhi dhakara Allah mimma khulifna an al-ghazwi. Da ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, ba yana nufin takhallafu ba, ba wai kin zuwan mu yake nufi ba, a'a, inna ma huwa takhlifuhu iyana, barin mu baya ga jama'a, wa irja'uhu amrana amman halafa lahu, da jinkirta al'amarin mu daga waɗancan da suka yi rantsuwa, a hana mutane su yi muna magana, shi ake nufi. Shi yasa ka ce hatta idza daqat, an hana mutane magana da su har sai da duniya ta yi musu kunci. Wa tazara ilaihi fa qabila min waɗancan sun ne sun ba annabi uzuri, kuma annabi ya karɓi uzurinsu. To yan uwa, wannan shine ƙarshen hadisin. Kuma wallahi so ne a ce mun samu kan minti 20 mu yi bitar darussansa, gashi ka kam minti guda ya rage mana. Me kuke gani? Bari sai wani sati? To Allah ya sa muna cikin masu rai da lafiya. Idan ma mun rayu, duka duka satin guda ko biyu ya rage mana mu tsaye da karatu don shirin azumi. Allah ka sa muna ciwon da za su rufi wannan wata mai albarka. In wado Allah mai masa shiri. Wannan watan ina son banda tafsiri wanda ko ina za a yi kuma za mu ɗauki nauyinsa, kun sani. To ina son mu ƙarfafa al'amarin ciyarwa. Najeriya tana cikin wani hali, ƙasarmu da jiharmu suna cikin wani hali wanda babu sanda ake son ciyar da bayan Allah kamar wannan lokaci. Ina son tufatarwa. Akwai bayan Allah waɗanda suna da ban tausayi. To in Ramadan ya zo mu wadata su da sutura. Akwai IDPs ƙarƙashin wannan cibiyar tamu, muna da IDP mutum 1,070 wanda muke ba su karatu akai akai, mukan ɗan ba su sabulan wanka da sauransu, ina da abinci ko ga 'yan kwamitin mu nan. Da me?
Tufafi.
Da tufafi da abinci da ilimi da sabulu duk muna ba su, alhamdulillah. Har magani takan ɗauro mu ba su. To don haka, don Allah ku yi shiri, tun 1 ga watan azumi za mu buɗe gidauniya wannan karon, Allah ya so. Allah ya muna muwafaka. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka. Afwan, na manta, ya kamata in jajanta ma yan uwa a nan da yan uwa a duk duniya bisa ga rashin dan uwan mu Sheikh Isaka Yunus Almadani. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Alkuwaiti sun Almadani, ko da na san shi yana karatu Kuwait, na karɓi takardunsa na kai Madina, kuma Allah ya kaddare ya samu admission, ya karatu tare da mu a bayan mu. Ina jin tsaran su Alhassan Sa'id Jos ne ga makaranta. Babu lokacin da zan yi dogon magana a kansa, illa dai ina roƙon Allah ya gafarta masa, ya kyauta makwancinsa, ya amshi kyawawan ayyukansa, ya ba shi ladar wannan doguwar jinya mai tsananin wahala da ya yi. Jiya ina kan hanya in je in duba shi, Daga Abuja zuwa Kano, ko ce zan tafi, sai wani dalili ya dawo da ni Sokoto. Ina sauka airport kuma aka ce mini Allah ya karɓe shi. Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ta mu kyau bayan sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.